Allah ya ciro ‘ya'yan Annabi Adam daga cikin tsatsansa, daga bayansa. Duk wanda zai zo duniya ya rayu, aka fito shi daga cikin bayan Annabi Adam. Allah ya tsaye da su gaba ki ce, "Alastu bi rabbikum?" Qalu bala, suka ce, "Bale ya Allah, mun yadda." To amma sai da kowanne yana can yana jira, yana jira kan ya zo duniya. Wanda kuma ya zo ya gama abin da zai yi, zai koma. A sallar lokacin da aka yi Isra'i shi aka Annabi Adam ya kalli dama sai ya farin ciki, ya kalli hagu sai ya bakin ciki. Sai ta mai malaka ce, "Wannan wani ne?" Ce, "Ai Annabi Adam ne." "To me yake kallo nan? Me yake kalla daman sa ya farin ciki?" Ya ce, "Ai ya kalli daman sai ya kalli ƴaƴansa ƴan aljanna, ya ji daɗi. Allah ka sa ai mu shiga aljanna." Ya kalli hagu kuma sai ga ƴaƴansa ƴan wuta, sai ya ji ba daɗi, ya ji bakin ciki. Garin sa yake a bisa jiki? A'a, rai, a siffar rai yake ganin su. To idan lokacin halittar mutum yayi, zai zo duniya, babansa da babarsa suka haɗu, Allah ya sanya gudan mu ne a cikin babarsa, suka haɗu. To an fara halittarsa, bayan kwanaki 120 sai Allah ya turo mala'ika, fa yanfukhu fihi ruh, da busa masa rai. Ya umarce shi da kalmomi guda huɗu. To wannan ran zai shiga jikin, shine ran da zuciya ta fara bugawa, heart beating ta fara bugawa, rai ya zo kenan. To kuma ran yana jikin, ko jikin yana numuyi, yana developing, yana girma, yana Allah ya turo mala'ika yana shaping ɗinsa. Mala'ika shi ke shaping ɗin yadda Allah ya tsara, haka za a yi shaping ɗin halitta. Dan fari-fari ne, dan jajaje ne, dan baki-baki, dan dogo-dogo, dan gaje, duk zai fito da wannan tsarin. Sannan da ma rubuta masa shaqiyyun aw sa'id, dan aljanna ko dan wuta. Sannan bi katabi rizqihi wa ajali, da ran da zai mutu, tun farkon da ran da zai fara ɗaura kafarsa a duniya, da kuma ranar da zai mutu zai koma ga Allah, da kuma kuɗin da ya samu a duniya gaba ɗaya. Zai taɓa zama miloniya ko biloniya ko hanyar su ma bai ba, duk an yi. Yasa mutane da san san wannan ma da san haƙura, da sai ba an ɓata lokaci ba. To ina jin abin da sa kawo tambayar, saboda na ce lokacin da zai fita. Eh, fitar rai daban. Mun karanta a karatun wancan lokaci, shin rai na mutuwa? Wani suka ce rai baya mutuwa, sai dai in ma mutuwa ce shine lokacin da a fitar da shi daga jikin amma mace. Sai da ba mu karanta ba kuma ba a gaya mana ba, ran da za a kai shi sama a sanya shi a cikin wannan hanut da kafani na aljanna mumini, ba ba mu labarin yana tunowa ba. Kamar da rai mutumin da yake cikin babarsa baya a cikin lokacin da yake wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ba mu labari ba. Haka lokacin da za a yi sama da ransa ya haɗu da mala'iku a hanya, wane ne wannan? Ma hadhihi ruhu tayyiba, duk ba ba mu labari rai zai tuno ba. Wasu malamai suke cewa rai baya iya tunawa sai ya haɗu da body ɗinsa, saboda a jikin body ɗin akwai abin da yake capture ɗin information. In ko babu shi kenan, in babu shi kenan, la yanfa'il ba ya, saboda flexible ne shi, ba shapeless ne suke faɗa, haka dai yake. Ba zai iya riƙe information ba, ba za ka aje masa komai ba, kuma ba zai iya bayarwa ba. Daga lokacin da za a je sama ta ɗaya da shi, ta biyu, ta uku, har aje inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake, sannan a ce ya dawo, a dawo da shi, duk bai sani ba, bai gane ba, har sai lokacin da ran ya shiga jiki, sai ransa ya dawo. To da an zo masa da abin da zai sense, zai gane ina yake. Lokacin da ake wanke mutum, mutum baya ta lokacin da ake wanke, saboda babu rai a jikinsa. Shi ma body din ba zai capture na information saboda babu rai a jikinsa. A juya shi nan, a juya shi nan, a yanke masa gashi, a cire masa mafarauta, a sa masa likafani, in ma a wanke shi da ruwan sanyi ko da ruwan ɗumi, duk ba zai ji ba. An ɗauke shi a makara, kamar da aka ce wa gawa wani ta dinga sama tana faɗuwa. Wani wata makara ma sai da aka gawa, sai da aka cire mata likafanin wani shugaban Iran da ya mutu, aka masa tsirara, saboda yadda mutane suke shafa a samu albarka. Duk bai san me ya faru ba, duk bai san me ya faru ba. To zai san me ya faru ne a lokacin da rai ya dawo masa, saboda alaƙar jiki da rai. Yasa ba wani inda za a ce ran mutum ya fita ya faɗa jikin wani, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Irin jikin mutum irin ransa. Yasa kan ran mutum, kan abusa ran mutum, jikinsa bayi da wata siffa ta daban. Inda za ka ɗauko duk babies da irin wannan jinin ɗin, babies ɗin a wannan siffar, kaga duk irinsu ɗaya. Ba ka ce wannan shine wani, wannan shine wani ba. Amma ran yana shiga jikin, sai siffarsa ta fara shiga, saboda yana da alaƙa da ransa. Ina fata na ɗan yi wannan. Barakallahu fi.
Na da me? Na ita azabar kabari tana da limit. Tana da limit yadda muka karanta. Yadda za a ce da mutanen Fir'auna guduwan wa ashiya, za a musu azaba guduwan wa ashiya, safe da yamma. Kaga da rana ba za a musu azaba kenan. Za a musu azaba da rana da safe, sannan su huta. Sannan ko da yamma a sake musu guduwan wa ashiya. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Sannan ranar gobe kiyama a musu azaba. Amma shi mumini shi ya samu continuous rahama ne da ni'ima. Za a buɗe masa kabarinsa. Sannan a masa, a farrasha masa fursha, shimfiɗa daga aljanna. Ta yi gado, ta yi katifa mai laushi, ba mu sani ba, shimfiɗa ta aljanna. Yana a buɗe masa ƙofa zuwa aljanna, yana kanan aljanna sai yana kallon gidansa. Sannan yana samun ƙanshinta da iskarta da jin daɗi. Haka wannan continuously za a samu. Amma shi wanda yake dan jahannama ne, za a matse kabarinsa. Sannan a masa shimfiɗa ta wuta. Sannan a buɗe masa ƙofa ta wuta, wal iyaz billah. Sannan idan yayi irin abin da mutanen Fir'auna suka yi, a dinga masa azaba safe, a dinga masa azaba da yamma. Allah ya shi. Saboda haka azabar su suna dan hutawa, saboda ashaddal azab, azaba mafi raɗaɗi ta gobe kiyama ce. Da nan ba a masa ma hisabi ba. Ba a masa hisabi ba. Wannan kamar wato preamble ne, sanar da zuwa ne. Imma aljanna sanar da zuwa, imma wuta sanar da zuwa. Allah ba mu sanar da zuwa na alkhairi. Alaikum salam.
Kamar yara da ake haifa ba Ubangiji ya ajiye ilimin su ne.
Ina duk wanda aka haife shi babu rai, insha Allah yana cikin wildanu mukhalladun. A sallam yake cewa duk mutumin da wato idan mace ta yi bari, ta yi haƙuri, sannan gobe kiyama ɗan nan zai zo da cibiyarsa, cibiyarsa sai ta riƙo hannun babar sai ta kai ta aljanna. In ta yi haƙuri kenan. In ta dangana, wato ta imani da ƙaddarar Ubangiji. Amma ita nan complain, ai likitan ne, ai mai gidan ne, ai kaza ne, duk ta ɗora mutane laifi, alal misali, bata imani da ƙaddara ba, to ba ta samu wannan ladan ba. Bi ma'ana wannan ɗan zai cece ta zuwa aljanna. Shine as-saqt, wato ɗan da aka yi ɓarinsa, ya zo babu rai. Ko ya zo kuma yana da ransa ya koma, duk tafiyarsa ɗaya, duk tafiyarsa. Za su taimaki babar shi kuma mijin da ya rasa ‘ya'ya ya yi haƙuri, insha Allah za su zama su sanadiyar zuwa ga aljanna insha Allah. Alaikum salam. A za a cire ran in a kabari ne, shine muka faɗa, wato shi ran ba zai zama continuously ba. Tunda inda a ce ran mutum zai zauna a kabari ko da yaushe, duk wanda ya shigo kabari duba ƴan uwansa zai ji labarin wani ya zo gashe da wani. Yi na ba da misali, in makabarta a kasuwa take, duk ga mangoro, ga gyaɗa, ga awara, duk zai ji labarin. Ko da ransa na jikinsa. To amma ran zai zo specially, zai zo specifically a lokacin da ake in need. Shine idan mutum ya zo ya yi sallama, sai a da masa da ransa, a ce wani ya zo ya gaishe ka. Ko kuma lokacin da farko za a zo ana da masa da ransa ya tattake an wuce sun tafi sun bashi. To amma in banda nan ransa bai zuwa tare da shi ba, amma very close, yana kusa da shi, amma bai zama ɗamfara da shi ba. To da rai in ya shiga jikin mutum shine zai fara sensin ɗin abubuwa, zai ji, zai gani, zai gane, zuciya za ta motsa. Amma ko da an dawo da shi lokacin tambayar kabari, ba zai kuma aiki irin na duniya ba. Yadda in ya taso kabarin ya taso, in yi miƙa a gane, duk ba mu gane. Lokacin da za a matse ƙirjinsa, ƙashin nan da nan su haɗe gaba ki ɗaya, duk ba mu ji ba mu ji ƙara. An sallam shi kada ya ji na Sa'ad bin Mu'adh. An sallam yake cewa inda a ce akwai wanda ƙasa za ta bashi da ta bar wannan bawan Allah. Da musuluncinsa duk ƙabilarsa suka musulunta. Ya ce ‘ya'yanku da nake aure sun zama haramun gare ni in muku imani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai da mala'iku suka raka gawarsa zuwa kabari. Sai da al'arshin Ubangiji ya yi girgidi saboda mutuwarsa. Amma ya ji sallam ya ji ƙarar kabari yadda ƙasa ta matse shi. To me zaka ce wanda kuma bai aiki irin wannan ba? To amma ba mu ji ba. Kaga a ce wata rayuwa ce ta daban, ta barzakhiyya, wanda ba mu iya gane hakikaninta ba, kuma ba a ce sai mutum ya gane ba. Da muna yara muka ji labarin wasu sun sa rikoda, ko za su sa rikoda su ji tambayar kabari.
Duk tatsuniya ce ta mutane da labarai, shafa labarai su ne. Shine bayan kwana 2 aka je aka haƙe aka ɗauko. Ba aka ji wani ihu, duk wanda ya je din ya haukace. Haka labari ne da ƙarya. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ko da me aka sa ba za a ji ba. Allah ya kare mu. Sai wannan karatu za mu yi shi ran Talata da Laraba har sai mun zo mun samu sabon littafin wanda za mu sa shi a ran Talata insha Allah. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.